Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.
Rahotanni sun tabbatar da cewa sojoji daga Mali, Burkina Faso sun isa jamhuriyar Nijar domin taimakon sojojin ƙasar. Wani hoto da hukumar yaɗa labarai da hulɗa da jama'an ƙasar ta wallafa an gano dakarun ƙasar Mali a jamhuriyar Nijar. Idan ba a manta ba, an hamɓarar da Muhammad Bazoum a ranar 29 ga watan Yuli yayin da masu tsaronsa suka kifar da shi. Ƙungiyar ƙasashen ECOWAS wanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke jagoranta sun yi wata ganawa kwanaki bayan juyin mulkin, inda suka ba wa sojojin kwanaki 7 da su mika mulki ga Bazoum. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun goyi bayan juyin mulki inda suke shirin tura dakarunsu tun taimakawa jamhuriyar Nijar. France 24 ta tattaro cewa wani daga cikin sojin Mali yana cewa Burkina Faso da Mali za su tura sojojinsu zuwa Yamai domin nuna musu goyon baya a matsayin 'yan uwa. Kamar yadda ma'aikatar ƙasashen waje ta Nijar ɗin ta tabbatar, dakarun za su iso Nijar ne a yau Litinin 7 ga watan Agusta. Sojojin da suka yi juyin mulki sun yi fatali da kwanaki 7 da ECOWAS ta bayar don dawo da Muhammad Bazoum kan karagar mulki. An ƙaddamar da juyin mulki a Mali a shekarar 2020 yayin da aka yi a Burkina Faso a 2022.
Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa mai tarin albarka.